Wanda ya mafarki cewa ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a mafarkin shi, to gaskiya ne Annabi Muhammad ya gani. To ya za a yi kasancewa da gaske da Annabi Muhammad kai mafarkin? Ka san wanda fa wanda shi ko alifin alifin bawon bai gama iyawa ba, amma wai sai ya ce ya yi mafarki da Annabi Muhammad. To ya aka yi san shine Annabi Muhammad? Malamai sai suka ce ba za ka taɓa sanin kayi mafarki da Annabi Muhammad ba sai ka san kamannin shi. Yanzu misali, mutum ne ya kwanta ya bacci, sai ce wa ya yi mafarki da Annabi Muhammad. Sai a ce, to ya ka gan shi a siffan Annabi Muhammad da ka gani ya yake? Sai ce ai wani guntun mutumi ya gani. Wannan Annabi Muhammad ne? Wallahi ƙarya ne. Mu Annabi Muhammad ɗinmu ba guntu ba ne, dogo ne, dararre ko kyakkyawa kuma. Ko kuma ya ce ya yi mafarki da Annabi Muhammad, sai a ce wani irin mutum ka gani? Sai ya ce wani baki kirin ya gani. A mu ba Annabi Muhammad ɗinmu ba ne. Mu Annabi Muhammad ɗinmu saboda farin shi ma har wani haske yake yi, ko ba haka ba? Ko kuma sai ya ce ya yi mafarki da Annabi Muhammad, a ce wani irin gashi yake da shi? Sai ya ce ai gashin shi guntu ne irin nawa. Wannan Annabi Muhammad ne? A mu Annabi Muhammad gashin mu ya fi gashin matanka yawa, kuma ya fi shi kyau. Gashin shi a kwance yake, har kitsewa ma yake saboda tsabar girman shi, yawan shi. Ko kuma ya ce ya mafarki da Annabi Muhammad, sai ce ai ya mafarkin da Annabi Muhammad, amma ya mafarkin wani luti ne katoto. Wannan ba Annabi Muhammad ba ne. Mu Annabi Muhammad din mu a dare yake, shi bai tsayi ba, shi bai kiba ba, kuma shi bai zama sirari, bai zama siriri sosai ba. Kun fahimta ko? Sai malamai suka ce ba za ka san kayi mafarki da Annabi Muhammad ba har sai ka san siffofin shi gaba ɗaya. Ka san cewa Annabi Muhammad dogo ne, shi tsayin shi bai yi yawa ba kuma bai yi gajere ba. Kuma ka san cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fari ne, saboda tsaban farin shi har wani walƙiya yake yi. Haƙwaran shi farare ne fat, a tsakiyar haƙwaran shi akwai wushirya. Sannan kuma idan shi farin yayi fari fat, baƙin idan shi yayi baki wuluk. Sannan kuma a dare yake, bai lankwashe ba kuma bai miƙe da yawa ba, a dare yake. Sannan kuma fuskan shi ba a murtuƙe take ba kaman fuskan shanu, fuskan shi a cikin murmushi take, kullum fuskan shi tana cikin walƙiya da murmushi. Annabi Muhammad kenan. Kuma gashin shi a kwance yake, mai tsayin gashi. An fahimta ko? Yana tafiya cikin nutsuwa kuma yana kamshin turare. In kaga siffofin irin wannan, to su ne kaga Annabi Muhammad. Amma wanda bai san ma ya siffan Annabi Muhammad yake ba, sai ya zo ya ce wa yayi mafarki da Annabi Muhammad. Kai da Allah malam, come out, ba Annabi Muhammad ba ne. An fahimta ko? Shi yasa wato al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito a cikin littafin su hadisin Abdullahi dan Abbas. Wata rana wani mutum ya zo gurin sai Abdullahi ibn Abbas, ya ce na yi mafarki da Annabi Muhammad. Sai ce faɗa min ya siffofin shi yake. Sai ce ai kaza ne siffofin shi, kaza ne da kaza ne, ya gama kamanta shi. Sai Abdullahi ibn Abbas sai ce da gaske ne Annabi Muhammad ka gani, saboda Abdullahi ibn Abbas ya san Annabi Muhammad. An fahimta ko? Har shiga yake gidan shi saboda dan uwan shi ne, cousin din shi ne, ya san shi. Sai.